Gwamnati ta ƙara ya dawo 1,000. A madadin ka ce wa mutane, tunda na saro a 700 700, ku zo kafin in fara sayarwa a dubu dubu, bari in sayar muku a yanda na saya. In ya so ko da za ka ƙara margin ɗin ya fi akan 730, amma ka rage ta yanda wannan abin da za ka cinye ɗauki hankali. Amma dan Allah, ya yi daidai da hankali ka saya 700 za ka ci 30, sai ka ci 300 a madadin 30? Ka ninka sau nawa kenan? Sau 10. Yanzu inda za ka yi a madadin ka ci 30 sai ka ci 60, ina ce ka ninka sau ɗaya. Sai ka ci 90, ina ce ka ninka sau biyu. Sai ka ci 120, ina ce ka ninka sau uku. Yanzu nan duk bai ishe ka ba sai ka ninka sau 10. Abin da ya sa nake faɗan wannan, nake ba da misali da 'yan mai, shine yanzu wani ɗan mai in ya ji ni sai ce wannan malamin saboda baya cikin harkar ne. Ai gwamnati idan ta zo ragewa, idan da za ta zo, ni kuma na sayo a 700 ɗin, sai ta zo ta ce ta dawo da shi 600, ai ba ruwanta, ni zan yi asara. Kuna fahimta ta? Ni zan yi asara. Don haka tunda haka ne, ni ma yanzu ai tunda gwamnati ta ƙara, ni ma sai in ƙara. Ni kuma sai in ce maka adadin abin da ke iya sawa ka yi asara tsakaninka da Allah da wanda ke iya sa a ce in an ƙara ka yi riba, wanne ne wanda ya fi yawa kuma aka fi ribibi a kai? Shi ne wanda ƙarawa za a yi. Saboda kuna marmarin a ƙara, shi ya sa galibinku kuna jin tsammani in an samu like cewa za a ƙara, tun daga lokacin za ku rufe gidajen manku a daina sayarwa saboda ya ƙaru tun kafin ma gwamnatin ta ƙara. Haka kuke ko ba haka kuke yi ba? Amma idan kun ji labarin za a rage, tsakani da Allah kukan jira ku yi asara? Ashe ya nuna cewa ba adalci kuke yi ba. Sannan kuma idan da gwamnati za ta rage sai kuka yi asara, ai idan kuka je sayowa yanzu na gaba, za ku sayo shi da arha ne. Wanda za ku yi asarar na yanzu ne kaɗai wanda yake cikin stock da ba ku sayar ba. Amma in kuka je sayowa, ai ba a yanda da kuka sayo za ku a yanda da kuka sayo yanzu haka za ku sayo ba. Tunda gwamnati ta rage, to in kun je sayowa ma za ku samu ragi. Don haka asarar sau ɗaya ne. Amma idan wanda kuka sayo ne sai aka ƙara, to kuma fa ribar da za ku samu shi ko ba sau ɗaya ba ne, ba sau biyu ba ne, ba sau 10 ba ne. Za ka kwatanta shi da wancan asara? Don haka ba iri ɗaya ba ne. Don haka samhan idza ishtara, samhan idza ba. Wannan hadisin baya nufin idan gwamnati ta ƙara zuwa 1,000n sai ka kai 1,000 ka ci haram ne. Ba haram ka ci ba, amma albarka kake nema a wurin Allah. To shi kuma Allah yana rubutawa, yana jiran ka ai, saboda kuɗin a hannunsa yake ai. Don haka Allah maɗaukakin sarki a cikin bajet ɗinsa, idan har wannan 300 300 da aka ƙara ka samu ka karɓi wannan ribar, wallahi dama Allah ya rubuta naka ne. Don in Allah bai rubuta naka ba ne, ba za ka samu ba. To da sai ka jira shi, tunda yanzu an samu sauƙi, ai an samu ƙari, kai ka sayo da sauƙi, to sai ka sayar da sauƙi. In aka zo sayowa mai wahala yanzu kuma Allah yana tare da kai, sai zama wahalar da za a yin kai kuma ba za ka sha wannan wahalar ba. To sai Allah ya barka da halinka, sai ka ji daɗi a yanzu, amma in aka zo wahala kai ma za a sha tare da kai. Shi kuma Allah in ya tashi biya, wa yu'ti min ladunhu ajran azima, Allah zai ƙara maka mai yawa ne. Jama'a duk kuna fahimta? Dukkan ku 'yan kasuwa shaida ne cewa ba wata sana'a da Allah ya fi buɗe wa mutum harka ya yi kuɗi lokaci ɗaya kamar kasuwa, in dai sana'ar nan ta halalci. Duk mai sana'a ta hannu yana jira sai ya wahala kuma sai ya tara da yawa kafin ya kai abin da zai iya samu. Duk manomi ba yadda za a yi ka shuka yau kuma ka samu gobe, ba yadda za a yi ka yi yanzu kuma ka samu a cikin satuttuka, sai ka kai watanni kana ta haƙuri, kana ta wahala, kana ta dogara ga Allah. Ta yiwu ma rana ɗaya ma duk su zo a yi asara baka samu komai ba. Amma wallahi ɗan kasuwa yana iya asari ɗaya a lokaci ɗaya Wallahi Allah ya masa fatahin da zai samu abin da sai ya fi duk 'yan kasuwansu samun riba. Ba wata sana'ar da ake samun irin wannan shan kwana sai a kasuwa. Yanzu Allah yana muku irin wannan, amma ku ce sai kun yi wayo a jikin bayin Allah. Shi fa Allah yana da tsananin tausayi. Tausayin Allah fa kashi 100 ne, sai kawo ƙwaya ɗaya raba wa mutanen duniya da dabbobin duniya da aljannun duniya da duk halittun duniya. Duk wanda kasa yana da tausayi, ko da tausayin uwa akan ɗanta ne, a jikin ɗayan nan ake rabawa. Amma Allah tausayinsa kashi 100 ne. To idan kai kana jin tausayin wani, ya kake tsammani Allah yake tausayin talaka? To amma yana duban ka, kai kuma sai ya rangwanta maka kai kuɗi a dare ɗaya, kai kuma baka ji tausayin bayinsa ba. Kana tsammani gobe an zo jin tausayi zai ji tausayin ka? Saboda haka in kuna neman albarkar Allah, ku rinka yin sauƙi. Wannan saukin fa saboda gobe ne. Ba a ce maka don ka sai da kayanka kaza ka ci haram ba, a'a, kai dai ka nemo sauƙi a wurin Allah ta hanyar sauƙi wa bayin Allah. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Shi yasa duk wahala idan ta zo ƙarshe zaka samu kan talaka take faɗawa. Amma wallahi ku ji tsoron Allah, galibin ku 'yan kasuwa duk wahala in ta zo ku ba kwa ji, saboda kuna da shock absorber. Za ku tatsa a jikin talaka, za ku tatsa daga inda kuke tsarowa. Kun san yadda kuke yi. Alladhina idza iktalu ala nasi yastawfuna wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. In baka tatsa ta ƙasa ba, za ka tatsa ta sama. In baka tatsa ta sama ba, za ka tatsa ta ƙasa. Galibi ma ku tatsa a can, ku tatsa a nan, haka kuke yi. Ina albarka take? To wannan albarkar da kuke ganin, idan kuka nemo ta a wurin Allah, to da haka ne fa Allah zai takaita muku yawan hauhawan farashi. Kuma duk lokacin da aka yi hauhawan farashi, idan talaka ya wahala, kuma ba kuna ji a jikinku, saboda ba kwa samun ciniki irin yadda da kuke samu. Shi kuma ɗan kasuwa kullum turnover shine babban bukatarsa, ya siyo ya tafi, ya siyo ya tafi, ba wai yawan me ya tara a yau kaɗai ba. Ya zama kullum kaya yana shiga yana fita. Wannan kayan ba nasa ba ne, naku ne. In kaya yi tsada ba za ku zo ku saya ba. To ku za ku jawo albarka ta hanyar kuna sauƙaƙa wa mutane. Sannan wannan sauƙin da kuke yin shine fa abin da ku kuma Allah zai ji tausayin ku. In gobara ta zo, sai Allah ya ce banda kasuwar ku. Ai duk gobarar da kaga ta faru, ba abin da yake faruwa sai Allah ya ba da approval kafin a yi. To Allah ya san kasuwar 'yan kasuwa masu albarka, wallahi Allah ba zai bari wuta ta ci dukiyarsu ba. Sannan akwai ɓarayi, ko ɓarayi a banki, ka je ka ajiye kuɗi, 'yan nan su je su kwashe, ko ɓarayi a cikin shagon ka su zo suna ɗibawa, ko da ka sa CCTV kamera ana nuna idonsu yana gulugulu, amma ba gano waye ba ne, ya tafi da shi. Ko kuma ɓarayi cikin waɗanda kai ka musu arziki, kai kake biyan su albashi, amma su ne ɓarayinka a cikin gida. Sai ya zama kana ta tafka asara irin asarar da kai baka sani ba. Don galibi daga cikin ku 'yan kasuwa ba ku kuke lissafin arzikin ku ba, waɗanda suke wahala a kai su suke muku lissafi. Don haka shi ya cinye saman ya baka ƙasan, kai baka sani ba. Allah ne ya bashi dama ya maka haka. Baka ji tausayin talaka ba, sai Allah ya ce kai maka ƙarata tsakaninka da shi. Kuma wallahi in aka bar ku da yaran ku da Allah, in Allah ya ga dama, wannan ribar da kake gani kana ta ci, wannan arzikin ba da ita aka tara ba, kuma ba a gidan ubanta aka samu ba. Amma billahi lazi sai yanda ta ce kafin a yi da shi. Baka isa ka kashe ba sai ta yarda. Kuma duk wanda ta ce a bashi, dole a bashi. Kai kuma dole ka ko ka ƙi ko ka so a sa ka a rijistar mijin hajiya. Sai dai ka zo gida, sai dai ka zo waje kana mana barazana. Amma in ana son kuɗin ka aje a same ta, kuma dole a karɓa. Sai Allah ya sa ta, ya ɗora ta a kanka.
Kai in ka fito kowa yana jin tsoronka, kai kuma ka shiga gida kana jin tsoronta, ita kuma tana tsoron kyankyaso. Haka Allah zai dora maka. Yana cikin albarka, yana cikin albarka da za ka jawo. In kuma baka jawo, wallahi za ka gani. Ko idan Allah ya ga dama, sai Allah ya karɓa ta da da shi zaka gina wuri kaza, da da shi zaka sayi abu kaza, da da shi zaka biya kuɗin umra, ka je Makka, ka je wacece, ka biya wa waɗansu, ka ciyar da mutane, ka ji daɗi, ka mora, ka canza kaza. Amma yanzu wannan kuɗin wallahi asibiti za a je da shi a Ingila. Akwai riba a cikin asibitin an je an dawo? Ba wata riba, sai dai an samu lafiya. Wannan lafiyar da a wurin Allah in an yi Ayatul Kursiyu kaɗai zai bayar, ba kashe ko kobo ba. To sai Allah ya sa ku yi Ayatul Kursiyu, sai ya ƙi karɓa, sai an je Ingila an kashe kuɗin. Zai iya ga goma zai iya ba? Ai ta kula uzai, ai ta saukan Qur'ani, a ki Allah ya ce ba za a warke ba, dole sai an je Turai an kashe wannan kuɗin. Kai kuma ba za ka iya magani a Najeriya ba, saboda Najeriya tana da araha, Allah kuma yana so a cire kuɗin da yawa, don haka dole sai ka je can. Sai Allah ya hana ka gamsuwa da Najeriya, dole sai ka je can a ci kuɗin. Sai haka hanyoyin da Allah zai karɓi kuɗin haram ɗinka suna da yawa. In aka cire albarka fa, ma'anarsa ba an hana ka kuɗin ba ne, za a hana ka morar kuɗin ne. To ga hanyar rashin albarka mafi yawa shine Allah ya sa ka yi shekara da shekaru kana tara kuɗi, ka yi yawon duniyar nan kaf kana nemo su, ka yi connection a ko'ina, duk ɗan kasuwan duniya ka yi alaƙa da su, duk ɗan siyasa a nan ƙasar ka yi alaƙa da su, sun sa jarinsu a naka, ka sa jari a nasu, an yi cuwacuwar kwangila kaza, an ka ta tara kuɗin, kana ta tara su, kana ta tara su. Amma wallahi kana ta gama wannan abun ne, amma saura sati 2 ka koma lahira. Saboda ba a taɓa samun wani mutum ya zo mutuwa sai mala'ika ya yadda masa ya yi approving ɗin wani kuɗi ko wani check ba, wallahi sai ya tafi. Kuma duk kasuwancin nan da ka san kana yi, idan ranar da Allah ya ce ka tafi ta zo, kayanka ana daidai za a yi clearing ɗinsa a Lagos a bakin ruwa, kai kuma ranar za ka tafi lahira, baka ma ga kayan ba wallahi. An yi maka transfer kuɗi a cikin account, kafin a turo maka da receipt ko kafin ka ga alert, kai baka ma ga kuɗin ba, amma wallahi za ka tafi lahira a ranar. Ko kuma Allah ya sa kuɗin ya shiga, amma iya amfanin kuɗin a idonka shine ka ga lambobi kaɗai, baka ga kuɗin ba, sai lamba kawai ka gani, kuma a ranar za ka tafi lahira. Me amfanin wannan kuɗin a wurinka? Kuma ka je lahira, kana tashi a lahira, Allah ce ina kuɗin da na baka? Yi bayani akan ina ka samo, bayan ka gama kuma yi bayani akan ta yaya ka kashe. Saboda haka jama'a, mu yi kasuwanci mai albarka. Kasuwanci mai albarka shine kullu bai'in mabrur, wanda ya kuɓuta daga haram. In kuka yi kasuwanci mai albarka, kun yi wa kanku ne. In ahsantum ahsantum li anfusikum. Idan ba ku yi irin wannan ba, wa in asatum falaha, in kun yi mummuna akan ku kuka yi. Allah Ubangiji ya ba mu kasuwanci mai albarka. Allah ya tsarkake kasuwancinmu da cinikayyarmu. Waɗanda ba su da albarka daga cikinmu, Allah ya cire su daga cikinmu. Waɗanda za su gyaru daga cikinmu, Allah ya gyara su, sai albarka ta dawo mana. Kowa da yake da jari, komin ƙarancinsa, Allah ya haɓaka masa shi da haɓaka mai albarka. Wanda yake da shi da yawa, Allah ya tsare masa shi da albarkarsa. Allah Ubangiji ya sa mu gane yadda za mu nemi halal kuma mu haƙura akan halal, ya kautar da zukatanmu daga sha'awar haram, komin yawansa, komin ƙawarsa. Allah Ubangiji ya albarkace mu, ya albarkaci kasuwancinmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.